To, eh. Kut, kai? A, to.
Yare, me faru?
Eh, a, ba matsala. Na maga ta dawo.
Ni na ji kamar za ka yi ashar ne, kar dai ka je ka kuskure ka yi ashar.
Ashar ne wai?
A to ni dai ban taɓa jin ka yi ashar ba sai.
Eh, ai abin ne. Eh?
Alhaji Dauda.
Zagi ne?
Ba ka san kayi ba kenan.
To, abin ne da na ga yana da yawa gwada. Kai, ya haka ne? Ai to.
Harkan crypto ɗin ne ko?
Mm. Kai Sa'adu, ya aka yi ne? Abin nan ne fa na ga kamar fa yana neman wani burbur. Na ga fa kamar fa ba ko. To, ya dawo ya dawo ya dawo ya dawo shikenan ma. Na magani na gane. Na ga shikenan.
Da kana kasuwancinka cikin rufin asarin Allah ka je ka bayar a baka kuɗinka cash an kare. Ka zo ka sa kanka duk ka ɗimauce wani abu kake wani iri-iri.
Ke ba kya ganewa, kina da matsala. Ke ga ki a wannan zamanin aka haife ki amma gaba ɗaya ke ne ma ke zama kamar mutum yadda. Wannan harkar wai ke ya za yi abin da baka sani ba kai magana a kansa. Ba za a yi shawara da ke ba, ba a magana ba ta gidadawa ake ba. Harka ce ta wayewa. Ha, wai ya haka ne? Ban fa gane. Ba shikenan ba sai ka ba shi ke kike rudar da ni ashe ba ni ba gaba ɗaya ashe ba fejin ma na buɗe ba da Allah a ce ga komai yana nan. Kai nan miliyoyi ai sai suka yi batan dabo akwai masu ba tashi hankali ashe suna nan. Yawwa yanzu na zance.
Na yi shiru. Ba zan ƙara magana ba, na yi shiru.
To kai.
Alhaji. Ai zuba ma kake.
Kin ga? Ki fita ƙyale ni bari in na gama abin nan mai magana da za mu yi da ke gaba ɗaya kike san da na yi magana da ke na jiyo sai in ga abubuwan sun sai in ga lambobin gaba ɗaya ba irin yadda na gansu a baya ba. Kyale ni ban in duba lambobi na yadda suka kamata in shigar da abin da zan shigar. A'a. Wacce ai harka wahala ce. Ga abin da
Gashi ko ai wannan ɗin duk baka da kwanciyar hankali. Tunda nake da kai ni dai ban taɓa jin ka zagi ba sai yau har da kuɗi.
wai zagi ne?
Ah, to kuma dai. Taɓe.
Ke ta bari.
Zulaiha, Hausawa sun ce wai durƙusawa da ba gajiyawa ba ne. Don Allah, ki haƙuri abin da na miki. Ya kamata a ce kin fahimce ni. Ita rayuwar nan da kike gani kullum ɗan adam lissafa ta yake. Kullum faɗi tashi nake. Ina zan bi, ina zan bi, ina zan bi in samu abin da zan kawo asiri ya rufu. Rayuwa ta yi tsauri komai ya ƙi. Ni ba wani mataimaki gare ni ba. Ba wani ɗan uwa gare ni ba. Ke kuma kina da ƴan uwan nan, suna da halin nan, suna da abin da za su taimake mu. Kuma shi kenan, shi ya sa kawai zuciya kin san shaiɗan sai ta rinƙa raya min cewa ai ke in kika je wajen su ke ma su nemi ki. To ni kuma tunda babu wanda zai min in na ɗan samu nawa ni ma sai in ɗan fita in ɗan tada komaɗa saboda kar in zo kullum in ta ƙarewa kuma ni ba wani ƙarshe mai fita yana nema in baya sai yana ƙoshi wata ran ai shi ma sai an nemo shi. Shi ne kawai amma da Allah ni ki yi haƙuri gaskiya.
Maganar Allah wannan tunanin naka bai yi ba. Ya za a yi wai ko da yaushe in ka tashi magana sai ka dinga tunanin wai ƴan uwana su za su yi min. Hakkina fa ba a wuyansu yake ba, su ɗin ƴan uwana ne, ra'ayinsu ne su taimaka min saboda su ma da iyalansu. Kai ya kamata ka zage ka nema a ruwa ko a mai ka nemo ka zo ka ci da iyalanka, amma kullum tunaninka ƴan uwana. Kuma a koda yaushe ina gaya maka hakan fa ba wani abu ba ne, mutuwar zuciya ce, amma ka kasa ganewa. Gashi har ka sa na fara tunanin jin rayuwa da kai kamar ni shi ya sa ni duk cikin wannan yanayin da nake ciki. Kullum ɓacin rai, Na yau daban, na gobe daban, na safe daban, na rana daban. Ni ban huta ba, ƴan uwana ba su huta ba. A hakan in je gurin nasu in nemo maka, in yo maular, in ƙasƙantar da kaina, amma ba ka gani har ta kai yanzu in ka samu kuɗin ka waje kake fita ka ci da kanka, ka bar ni a gida ba tare da na sa komai a bakina ba. Ka ga rayuwa a haka wallahi ba za ta taɓa yiwuwa ba. Har in aka ce a tsakanin ma'aurata akwai cutarwa, to gaskiya rayuwarsu baya taɓa tafiya daidai. Ya fara ya shiga ruɗani kenan.
Haka ne, amma kar ki damu, insha Allahu zan yi ƙoƙari, zan yi duk yadda zan yi in ga na kula da ke, zan gyara da izinin Allah.
Ni ma zan yi farin ciki in hakan bata ƙara faruwa ba, zan fi kowa murna saboda ina son rayuwa da kai, amma ta kai na fara jin in haƙura da kai shine zai fi min daidai a rayuwata.
A haba Zulaiha, kar ki ce haka mana. Ai ba za a yi haka ba, kar ki damu, insha Allah ni ma kullum ƙoƙari na in gyara. Insha Allah komai zai daidaita, ki yi haƙuri.
Amma dai ina roƙon Allah tunda har ka gane kuranka, ka gane gaskiya gaskiya ne da kanka, to Allah Ubangiji ya canza maka rayuwanka.
Amin ya Allah. Na gode, Allah ya miki albarka.
Assalamu alaikum. Hi. Assalamu alaikum. Asiya. Kina ta rage ne?
Uwar 'yan kauɗiya ne?
Ba ki gani ba ne?
Ta yanzu abin da nake shirin in yi kenan. Gaskiya telan da ya ɗinki nan ya yi ƙoƙari. Haka kazalika gaskiya mai atamfa nan ta yi ƙoƙari.
Ban gane ba. Ki fa daina min ni irin wannan abun ne, ni ba na so wallahi. Ba ki ga kai a jikina ba sai ki kama wani irin wani abu.
To ai ɗinkin ne ya min kyau. An yi ƙoƙari duka abin ne ai. Ya ne? Ya rayuwarki da ci? Ke kenan ke duk bakon da yake zuwa gidan nan in dai yana ganin ki to wallahi ya haddace gurin tsayawarki saboda kicin ne gurin faɗawarki.
Ke ko inda mutum zai zo ya ci ya ƙoshi? Ai nan ne gurin zuwa. Ni fa wallahi babu abin da zaki ma a rayuwar nan in daina zuwa gidanki. Ko me zaki faɗa min ina nan. Saboda yanzu wannan kafin mutum ya samu abin da ya ci ya ƙoshi a wannan tafiyan wahala ake sha.
Idan kuma kika tafi fa?
Amma dai in na je zan yi tunanin na ci abu. In na tuno wannan kaɗai ƙoshin ya ishe ni ko?
Ya farga ya zazzage. Kuma a tunani kaɗai zaki ji daɗi.
Ke ni ba wannan ba ma tukunna, akwai labari. Akwai shayi kala-kala na zan ɗaga miki shi ne. Shi ya gani kin san ina kwaso labarai na ke nake zuwa in saukewa.
To ai ina da labarin da ya fi naki daɗi. Wallahi saboda Habibi ya kawo wani ingantaccen kuli-kuli yau ban dashen gurasa zaki ci.
Ban ɗashe kika ban ɗasa mana.
Asalin ban ɗashe ma in kin san ban ɗashe giredi ke kin san kulin kin ji daɗin kulin kuwa?
A'a masha Allah.
Wannan kuli duniya ne.
Mu je mu ci ban ɗashe.
Alhamdulillah da zuwan kamfanin Biz Classics. Nesa ta zo kusa kenan. Katafaren kamfanin yin leshi na Biz Classics ya sake buɗe sabon guri da sababbin kantuna domin sauƙaƙe wa kwastomomi masu siyan dila-dila na leshin kamfanin Biz Classics leshi mafi inganci. Ku sai kayan ku cikin kwanciyar hankali a kai muku su har inda kuke. Leshin Biz Classics mafi inganci mai kyau da kwalliya na nan a AAK House a kantin kwarin Kanon Dabo. Domin ƙarin bayani a nemi mu a lambar waya 08099057222 ko ku a WhatsApp domin saka muku samfura a lambar 08022382200. Biz Classics, duniyar leshi don mata.
Biz Classics mu je.
Lesi na Thailand ku je.
Ku taho mu tafi.
In za ku je Biskila.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. إخوة الإيمان، أبلغ تحيتي إليكم تحية الإسلام، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da farko babu dalili ko hujja karɓaɓɓiya ga mutumin da ciwo zai same shi bai yi magani ba. Faƙad ta dawo Nabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Lalle Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya yi magani a jikinsa, ya bayar da magani.
Kuma a cikin wani nassin hadisin sa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna Allah ta'ala lan yanzila da'an hatta yanzila lahu dawa. Allah Ubangiji bai taɓa saukar da wani ciwo ba sai da ya saukar masa da maganinsa. Baka da hujja ko dalili da ba za ka yi magani ba. Wannan cibiya ta Darul Shafa ta zo muku da albishir na tarin maganin ciwukan da suke damu iri-iri, kala-kala, wa'inda in Allah ya za su zama su ne dalili na sauƙin ciwukanku ko warkar da ciwukanku da suke damu, wanda suke asalinsu suna da alaƙa da musulunci, sai da aka buɗe littattafan addinin musulunci sannan aka fitar da irin wa'innan magungunan da suka zo muku da shi. Ina mai fama da ciwon istimna'i, ma'ana biya wa kai buƙata, to ita wannan cibiya ta Darul Shafa, Allah Ubangiji zai yaye masa ciwonsa da yake damunsa. Ciwon hanta, basir, ulcer, wanda duk ya kamu da irin wa'annan ciwuka ya zo cibiyar Darul Shafa, dan ya zo za su ba shi maganin da in Allah ya yarda zai samu sauƙin ciwon da yake damunsa. Ina mai fama da shafar aljan, abin da ya shafi nau'in aure ne, in abu ne yake damunka abin da ya shafi aljan, ka taho wannan cibiya ta Darul Shafa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Musa Ismail, shugaba na cibiya ta Darul Waraka. Muna gode wa Allah da ya ba mu damar kasancewa a wannan lokaci mai albarka. Muna sanar da 'yan uwa cewa shahararriyar cibiyar nan ta Darul Waraka ta zo muku da sahihan magunguna wanda ake sha kuma ake yaba ake warkewa. Musamman abin da ya shafi sanyi ne na mara, irin mara ko abin da ya shafi mace, zaka ga in tana al'ada cikinta yana ciwo ko ciwon mara. To da izinin Allah mun yi nazari akan maganin wannan. Hakanan ina wadda kuma take fama da gabanta ya dinga wari, zaka ga gabanta yana wari, wata ma idan gaban zaka ga yana tsatsagewa. Akwai wadda kuma idan tana mu'amala da mijinta zai kasance tana yawan jin zafi ko ƙuraje. To da izinin Allah wannan cibiya tana ba da magani mai inganci akan wannan lalura. Hakanan ina wanda yake fama da lalura na sanyi, irin sanyin ƙashi ko sanyin mara, ɓangaren namiji kenan, wanda zaka ga yana fitan masa da farin ruwa, zafin fitsari, yawan fitsari, ko idan yana mu'amala ta aure zai kasance yana yin quick ejaculation, saurin inzali. To da izinin Allah wannan cibiya tana ba da nagartaccen magani da ake sha ake yaba kuma ake warkewa. Ina wanda yake fama da masail na hepatitis A, B, C, ma'ana ciwon hanta. To da izinin Allah mun yi nazari mun fitar da sahihin magani da duk wanda ya sha da izinin Allah zai rabu da ciwon hanta tsawon kwana 30 da izinin Allah. Ina wanda yake fama da lalura na abin da ya shafi ciwon zuciya ko ciwon ƙoda ko abin da ya shafi ƙari na mahaifa, shi ma muna ba da maganinsa. Hakanan ina wanda yake fama da lalura na hypertension, ma'ana ciwo na hawan jini. To da izinin Allah muna ba da magani wanda ake sha ake rabuwa da wannan ciwon. Istimna'i, masturbation, ma'ana wasa da al'aura mutum don ya biya wa kansa buƙata. Wani ma za ka ga kallace-kallace. To wannan ba ƙaramin babban matsala ba ne ta yadda yake haifar da matsaloli da yawa, musamman abin da ya shafi ƙwayaƙwayanka ko rayukan halitta su samu matsala, ko abin da ya shafi lalura na abin da ya shafi gabanka ya ƙanƙance ya koma ƙarami kamar na yaro. Hakanan idan mutum yana masturbation nan zai kasance yana yawan ciwon kai ko abin da ya shafi jikinsa ya dinga mutuwa. Hakanan mutum zai kasance jijiyarsa takan iya sakewa ta yadda ko da ya aure zai kasance mutum yana yin quick ejaculation, saurin inzali, yana zuwa zai release, yana zuwa zai inzali. To wannan ba ƙaramin babban matsala ba ne. Da izinin Allah muna ba da sahihin magani akan wannan lalura. Ciwon shuga, ma'ana diabetes. Wannan ciwon yana da matuƙar babbar illa a jikin ɗan adam ta yadda yake sa mutum kwata-kwata baya sha'awar iyalinsa, ya taɓa al'aurarsa, ma'ana gaban ma ya zo ya daina aiki. Ba ƙaramin babban matsala ba ne. Insha Allah muna ba da magani sahihi in Allah yadda da ake warkewa akan wannan lalura. Wanda yake buƙata muna da cibiya a nan garin Gombe. Idan ka zo ka garwal kafin ka ƙarasa ƙofar gidan da kace, da izinin Allah muna da shago a wajen nan. Haka nan muna da shago a garin Kano. Idan ka zo ɗan dago firamare, to da izinin Allah muna da shago a wajen. Da izinin Allah duk wanda ya turo da kuɗinsa cikin amana za mu tura masa da maganinsa cikin amana. Duk inda kake a faɗin duniya za mu iya tura maka da wannan maganin insha Allah. Wassalamu alaikum.
Zulaiha, matsaloli fa ba sa ƙarewa ɗan adam. In dai kana raye daga wannan sai wannan, da ka toshe wannan sai nan ta ɓalle. Haka ni yanzu Al'amarin da ya ƙara bijiro min dole dai ke ɗin dai ke ce abokin shawara.
Me yake faruwa?
Haka dai so nake dai mu ƙara shawara. Magana ya kamata a yi. Da sanin ki dai kwanan baya masu gidan nan aka zo aka ce lallai lallai notice ɗin nan namu ya kusa ƙarewa. Ƙarshe sai ƙara min kwanaki aka yi aka ce zuwa ƙarshen wata. To jiya jiyan nan aka titsiye ni aka ce ga lokacin ya zo yanzu jibi yau gobe gobe ne abin yake ƙarewa. To kuma an ce min lallai lallai ko dai in ba da kuɗi ko kuma a gobe a zo a fidda mu daga gidan nan. To kuma ni ban da wata dabara. Ke ɗin ce dai abokin shawara, don haka haƙuri zaki, abin da aka saba haka za a haƙura a je a yi, tunda Allah ya sa ƴan uwan nan naki akwai mai ɗan dama. Ki je ki roƙa mana alfarma su taimake mu, ki nuna cin mutuncin mu za a tozarta mu, su taimaka mana don Allah.
Wai akan wa kake duk wannan maganar ne don Allah?
Wa muke da shi? Alhaji Dauda mana.
Alhaji Dauda, ni gaskiya ba zan iya ba wallahi. Ai in baka manta ba tun a baya na gaya maka ni fa wallahi ba zan kuma zuwa wajen ɗan uwana in tsuguna da zumman wai ya taimaka mana ba. Maganan gaskiya in zaka iya ka fita ka nema. In ba za ka iya ba shikenan, su ma fa ba wani ne yake kula musu da iyalinsu ba, su suke kula da kansu. Kullum ba ni da aiki sai dai in je in tsuguna in ce a fa. Kullum in tsuguna tun ana bani yau da gobe har a gaji da ni. Gaskiya ba zai yiwu ba, ba zan iya ba wallahi.
Ah, na fahimta Zulaiha, kina nufin ki ce min yanzu maganar wata alfarma da mutunci tsakanina da ke ta ƙare ko?
Ai ni ban isa in ce tsakanin ni da kai babu taimakekeniya ba kuma ba alfarma. Alfarma ta zama dole, taimako ya zama dole amma a tsakaninmu, amma dai in je gurin wani in tsugunna ina neman alfarma ya taimaka wa mijina mai jini a jika, gaskiya na daina wallahi.
Ba za ki iya taimako na ba. To shikenan. A matsayar ki ta yi, ni ma ina da tawa matsayar. Ina da ra'ayin kaina tunda ai ba gwara muka yi muka faɗo ni da ke ba, dama haɗuwa muka yi. To in dai ba za a taimake ni ba wallahi ni ma dole in janye. Kawai shawara ta rage miki, ni yanzu dama ta ƙarshe zan baki kafin in dawo ki yanke shawara, ko dai ki je ki nema mana taimako gun ƴan uwanki, ko kuma kawai ni ma haƙura ki tafi gidanku, kowa Allah ya haɗa kowa da rabansa, ni na iya abin da zan iya shine kawai. In ba haka ba ki fita ki tafi gidanku, kowa ya kama gabansa su zo su kulle gidansu.
To, maganar gaskiya dai taimako ba za ni ba. Ba inda za ni wallahi, sai dai in zuwa za su yi su ibi kayan nan su kai shi juji.
To
Su je su kai, amma ba inda za ni wallahi.
kar ki je.
Haka kawai.
Ni kuma kam dai in dawo wallahi sai dai ki tafi gidanku kawai ma haƙura.
Kawai.
Ki shawara kafin in dawo.
Ni ba wata shawara. Maganar zuwa babu ita.
Ki dai shawara.
Ba inda za ni wallahi. Wallahi ba inda za ni, kuma bola za su je su watsa kayan su watsa, an ba za ka nemo yacce za ka yi ba a haƙura. Ka kashe zuciyanka ba za ka nemi na kanka ba, kowane namiji neman na kanshi yake yi. Amma kai kullum sai dai a ce wai a je maula maula maula, haba da Allah abin yayi yawa wallahi. Irin wannan rayuwan ba shi da wani daɗi, haba. Gaskiya ba zan iya ba wallahi. Don haka komai komai ta fanjama fanjam. Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi.
Gaskiya ban dashe duniya ne kai.
Kuli duniya ne.
Musamman kana jin yunwa. Wallahi ni na ga guri ƙawata. Amma gaskiya kina ƙoƙari da ni wallahi, na gode sosai da sosai.
Haba da Allah, ana tare ai ni kulin nan na rantse.
Amma dai kin aje mana kulun gobe.
Wani irin na gobe? Dala ya ƙare amma zan sa shi zai kawo ai.
Na Allah.
Wallahi. Me kuma?
A gaskiya mijinki yana ƙoƙari da ke wallahi.
Kamar yana ƙoƙari da ni.
A yanda yake ciyar da mu. Ai kin ga yana samun lada shi ma.
Gaskiya yana
Duk da ke ma fa duniya ce a girki. Ƙawata kin iya girki.
To ya za a yi kawa? Ni dan ki zo ki ci ba ni da damuwa da shi. In dai kullum za ki zo to kullum zan dafa miki ki ci. Ai akwai abin dafawar.
Wallahi na sani ƙawata kina ji da ni, Allah dai ya saka da alkhairi.
Ina ga mai baka haba me dan an baki shi ma ya kawo aka sawara ballantana ni yar dankin ci.
Wallahi kam.
Me a ciki? Kada ki wani cikin damu dai abinci ne ake full tank.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya ina wuni?
Lafiya lau.
Ƙawata. Ban da shan gobe.
Inda na shawo kwana nake jin ihu da kururuwa, ciki ya ƙoshi ya cika ya dimdim, an ci an ƙoshi a cikin gidana, amma ga ɗan iska mai nemo waye kawo shi baya samun dama ita wana. An ce kuɗin cefane na ba isa, amma da na gan ku da ke da ƙawarki tumbunan ku sun yi haka, na tabbata ita ma ba haka ta zo da cikinta ba, a gidan nan ya cika ya. Amma ni kullum ni babu bana bara baka bara da ci baka kaza baka kaza, kullum haka nake.
To ai da abincin da ta zo.
Da abincin ta zo.
Da kayanta ta zo kawai mu dan wannan aka yi aka samu aka ci.
Amma ku kin zama kaziba, kin zama cikakken makaryaciya. Wannan budurwar yarinya ce za ta ɗauko abinci ta kawo gidana? Kullum na ce zan shiga ɗakin girki na in je in ga mai hali ga halin da abinci na ke ciki, ba ki bari in buɗe.
To ya zan dinga barin kicin ɗina a buɗe? Ya zan dinga barin ɗakin girki na a buɗe? Kawai kalan ɓera da ƙadangaru su je su dinga min sharafi a ciki? Shi yasa nake kulle kayana saboda tsaro.
In ɗauki kuɗi in baki kirena, in ɗauki wannan in baki kirena, amma ki ce da ni wai wannan yarinyar wai da abincin ta zo.
To bata san halin rayuwar da ake ciki ba, ta san tunin biyar da ake yi yanzu ba. Ba dole bawa ya dinga zuwa da guzuri ba, da kayan ta fa ta zo.
Kina zaune a gidana bana baki, amma kika kai wannan lokacin kina zaune biki min bore ba.
Dan wani abu nake rufewa kawai don tsaro.
Na san kalar kayana, na san komai na baya.
To ai tsaya, wai ai kana ji?
Allah, Allah na roƙe ka, Allah ga baiwarka. Allah na kawo kuka na gare ka. Ya Allah ka ga halin da nake ciki a cikin wannan gida. Allah duk abin da ya fi alkhairi Allah ka zaɓa min. Allah ka gani ina son mijina, ina son rayuwa da shi. Allah na yi komai domin shi. Allah na yi komai domin ibadarka kuma Allah. Duk abin da zan yi don ya sa in zauna lafiya da mijina, Allah na yi abin ya ci tura. Allah duk abin da ya fi alkhairi Allah ka tabbatar min da shi. Allah ga bawanka nan Allah, Allah na kawo kukana a gare ka, Allah ka kawo ƙarshen wannan fitinan da nake ciki a cikin gidan nan. Allah in zamana da shi ba alkhairi ba ne ba, Allah ka mun canji mafi alkhairi. Allah ka kawo ƙarshen wannan fitinan da yake tsakanin mu Allah. Na roƙe ka Allah in mai shirya ne Allah ka shirya shi. Allah in mai shirya ne Allah ka ganar da shi ya dawo hanya madaidaiciya. Ya Allah har in ba zai gane ba Allah ka musanya min, ka mun canji mafi alkhairi. Allah ka mun canji mafi alkhairi, ka fitar da ni daga cikin wannan hukumar da nake ciki Allah.
Sauri mana. To, yana nan.
Kina nan?
Yana shigo yana nan. Kin gane ba kwanciyar hankali ne.
Me ya faru?
Kin san harkar nan da ya zo saka shi a ciki.
Crypto.
Harkar crypto nan ne kin san duk kuɗin sa ya tattara ya sa a ciki.
Eh. Sosai.
To, ni me ya gani ban sani ba. Sannan abokan nashi in ya kira su a waya ba sa ɗauka. Daga mutum ya ɗauka sau ɗaya bai daɗawa.
To.
To yanzu sai fizge-fizge yake yana ta zabura zabura sai zabura yake.
Shi ɗin?
Shi yana cikin gani. To so nake yanzu gidan Zulaiha inda na aike ki.
Eh.
Ki je in kika je Ishaq ɗan uwan shi. A sanya za a yi ko a waya ne ta kira shi ko kuma dai in ma kusa suke a sanya za a yi dai a kira Ishaq ɗin su zo gaba ɗaya. Kin ga bayan da za a ce yana wannan zaburan a ce daga ni sai shi a cikin gida. Kin san ina son mijina. Ina son mijina haka Allah.
Gaskiya kam. Na sani anti.
To shi ne don girman Allah yanzu abin da za a yi kawai gidan Zulaihan zaki.
Na san gidan Zulaiha amma gaskiya ban san gidan Ishaqa ba.
Shi Ishaq da na sani in kika je gidan ita Zulaihan sai ta ko a waya ne ko kuma ta sa wani ya je shi gidan Ishaq ɗin sai a sanya za a yi sai su tafi.
To. Eh.
Dan Allah.
To.
Ni
To sai a jikin nashi.
nan da Cikin kwance sai ki ji sai zabura ne.
To kamata yayi ki tsaya ki koma kusa da shi dan ringa masa addu'a tukunna.
Ruwa zan je in shi. Ki dai ki sauri dan Allah Amina, ban da kwanciyar hankali.
Bari yanzu zan je.
Ki sauri. Ki sauri Amina, ki sauri.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Maharazu. Sa'adu, wai me ke faruwa ne? Naji an ce ka sallama matarka. Eh, ta je. Gwarar da ta tafi, ni na sallame ta. A ce fi sabilillahi kullum matata, kullum ba ta gida. Ita kenan sintiri tsakanin gidajen makota. In na tambaye ta sai ta ce da ni ta kai caji ko a'a ta kai markaɗe, wani lokacin ma fa kallo take zuwa gidan makota. Ai laifin ka ne. Domin ko kowa ya kwana lafiya shi ya so. Ai sola ita ce solution. Kamar ya? Ban gane ba. Ka nemi sola ka haɗa wa gidanka daidai gwargwadon iyawarka, ya fi maka kwanciyar hankali da mata ka tafi gida ba. Haka kurin a ce a dalilin wuta sai aure ya mutu?
Kalamu Wahid ƙwararren kamfanin sola da ya shahara wajen kawo ingantattun kayan sola da ƙwararrun masu haɗawa ba tare da ɓata lokaci ko je ka dawo ba. A ko'ina kuke a jihohin Najeriya har da ƙasashen ƙetare, muna da dukkanin nau'in kayan sola kama daga fitilun kan titi da na cikin gidaje ko ma'aikata da ofis-ofis. Ingantattun panel batiri mai riƙe caji da inverter duk a Kalamu Wahid. Muna nan a Gwammaja a gini mai lamba 71B ko kuma shago mai lamba 151 Kofar Mazugal daura da asibitin Mai Sikeli a jihar Kano Dabo, da kuma rassa a kasuwar Sabon Gari shago MB3210A da MB72B da kuma MB20, ko kuwa kai tsaye a lambobin waya 08051555556 ko kuwa 08065895111. Kalamu Wahid Sola, magana ɗaya ga sauƙi ga biyan buƙata, sai kun zo.
Sahura.
Kai alhamdulillah tun da ka dawo.
Sahura, wai me ke na dawo a gaje, me kai ainihin san da zuwa amma ke kawai ta da kake magigi.
Na'am. To ai ƙoƙari nake in ɗauko katin in nuna maka.
Katin me kuma?
Katin asibitin nan mana.
Haba Sahura, dawowa ta ban huta ba, ba a min san da zuwa ba, kawai a fara shuna min katin asibiti, me zan yi da shi?
To yanzu in ban nuna maka katin nan ka je ka siyo min maganin nan ya kake so in yi? Ta ya zan yi warke?
Magana ta gaskiya ni na gaji da sai miki magunguna, iya waɗanda baki shanye ba yanzu sun kai rabin buhu, kuma har yanzu ba a ce an ji sauƙi ba. Ba zan iya ba, ba zan jure wannan sai magungunan ba.
Ka ga baby. Shi ne fa kaɗai hanya mafita ka a rinƙa siyan mun maganin nan har Allah ya sa a dace in samu wanda zai warkar da ni. Amma ka ce ka gaji ba za ka siyo ba to yaya ni zan yi kenan?
Allah ya sani na gaji, laruranki suna da yawan da gaskiyar magana ni ba zan ci gaba da zuwa asibiti ba.
To yanzu me zan yi?
Ina da mafita.
Kana da mafita.
Kwarai kuwa, sahibul Qur'an.
Sahibul Qur'an.
Sahibul Qur'an Islamic Medicine Center nan ne suke da sahihan magunguna tun daga tushe, domin kuwa Alƙur'ani dukkaninsa waraka ne, in ba ku sani ba ku tambayi masana. Cibiyar Sahibul Qur'an Islamic Medicine and Perfume nan ne za ku je kai tsaye a baku magani daidai da larurar ku, babu tsada ba je ka dawo. Muna nan a Sarkin Noma Street a jihar Kaduna kan titin zuwa Suleja, ko a tuntuɓi lambobin waya 08039467601 ko kuwa 09133528034. Sahibul Qur'an Islamic Medicine and Perfume, sahihin magani daga tushen Alƙur'ani.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabbas Sahibul Quran Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna waɗanda suka shafi na fannin sanyi ko sanyin raɓa ko kuma sanyi na fadama ko kuma sanyi wanda ya shafi na matsaltsalin mata, rikicewar al'ada da sauransu. Sahibul Quran Islamic Medicine muna da maganin basir ko basir mai tsiro ko kuma basir wanda yake sa ƙullewar ciki ko kuma wanda zai sakan maka shawara ka dinga jin yawan bacci da kasala yana damunka. Sannan kuma muna da maganin asma tare da na olsa baki ɗaya. Sauƙin daga lillahi yake. Sahibul Quran Islamic Medicine muna ba da taimako ga 'yan mata waɗanda suka rasa samun mijin aure. Da ikon Allah muka harhaɗa miki taimako, za ki samu miji wanda yake da alaƙa da addini irin wanda ake so da ikon Allah cikin ƙanƙanin lokaci. Kuma ina matan aure waɗanda suke samun matsaltsalu a gidajen aurensu, su ma muna da ingantattun taimako da muke haɗa musu domin samun natsuwa da kwanciyar hankali a gidajen aurensu. Sannan kuma muna haɗa taimako kamar yadda kuke gani na haka na ma'aurata amare kenan waɗanda za a yi aurensu. Akwai taimako da muke haɗa musu suma na addu'o'i tare da irin wannan na zamaniya, insha Allahu rabbi za a samu sauƙi cikin ikon Allah. A Sahibul Quran Islamic Medicine muna da sahihin maganin mallaka waɗanda muke ba wa 'yan mata tare kuma da matan aure gabaki ɗaya. Muna ba da dukkanin tsarin magunguna da kuka sani waɗanda suka shafi Islamic medicine, kowane kala ne. Muna ba da ɗaiɗai kuma muna ba da tsarinsa. Sannan kuma wanda yake da buƙatar ƙarin bayani kai tsaye zai iya tuntuɓa na daga ni Dr. Umar Sahibul Qur'an kai tsaye ta wannan lambobi kamar haka: